To jama'a, barka da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wasu sassan gabashin Afirka na samun ruwan saman da basu taɓa gani ba a cikin shekaru 100, kuma ambaliyar ruwan tana ƙara yin mummunan tasiri akan jama'a. Yawan matan da ke karatun Alƙur'ani a intanet na ƙaruwa a wani yunƙuri na ƙarfafawa sauran mata gwiwa su bi sahu. Ana ruwan saman da ba a taɓa yi ba a cikin shekara 100 a wasu yankunan gabashin Afirka. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna yadda ake samun ƙaruwar mutanen da ambaliyar ruwan ke ta shafa a yankin. Kawo yanzu a wannan shekarar lamarin ya shafi kusan mutane miliyan 6. Daga cikinsu wajejen miliyan 1.5 sun bar gidajensu. To ga Badriyya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton Catherine Byaruhanga kan shirin kota kwanan da ya kamata ƙasashe su yi.
A lokacin da kogin Awash a Ethiopia ya tumbatsa, dubban gidaje da wuraren kasuwanci da kuma gonaki sun nutse. Ruwan saman da ba a taɓa ganin irinsa ba a yankunan tsaunuka sun jefa al'ummomi da kuma mahukuntan ƙasar faɗi tashin ceton rayuka da kuma dukiyoyi. Ethiopia ta kasance ƙasar da lamarin ya fi shafa a yankin, inda ambaliyar ta shafi sama da mutane miliyan 1 a cikin 'yan watanni kaɗai.
እግዚአብሔር ይስጣቸው። ማረፊያ በትምህርት ቤት አርፈናል።
Zanash Magarsa ta ce ta yi asarar komai da tufafin jikinta kawai ta tsira. A Sudan ta Kudu mai makwabtaka, tituna sun zama kamar ƙoramu. Kogin Nilu ya yi ambaliya, inda ya shafi mutanen da tuni yaƙin basasar shekaru ya shafa. Haka kuma barnar ta ci gaba da zuwa arewa har birnin Khartoum na Sudan, inda harasan kogin Nilu da Sudan ta Kudu da kuma na Ethiopia suka haɗu. Sudan ta ayyana dokar ta ɓaci yayin da ruwa a nan suka kai wani matsayi wanda ba su taɓa kaiwa ba a cikin shekaru 100. Yanayi irin wannan zai iya zama abin da ba a saba da shi ba. A cikin shekaru 5 da suka wuce kaɗai, yawan mutanen da ambaliyar ta shafa a gabashin Afirka ya ƙaru da linki shida. Kuma ƙwararru sun yi hasashen za a ci gaba da samun ruwan sama mai yawan gaske saboda sauyin yanayi.
As scientists, we don't tend to associate one event.
A matsayinmu na masana ilimin kimiyya, ba nan da nan mukan danganta duk wani lamari da sauyin yanayi ba. To amma a yanzu ba batu ɗaya muke magana a kai ba. Muna magana ne akan lamuran da suka yi tsanani, kuma suna da alaƙa da sauyin yanayi.
With climate change.
Yanayin ruwa a ko'ina a gabashin Afirka na da alaƙa, kamar tafkin Victoria wanda ke samun ruwa daga koguna daga ƙasashe makwabtaka, sannan shi kansa yana shayar da farin kogin Nilu wanda ke kwarara ta Sudan zuwa cikin Masar. A halin yanzu wannan damar za ta taimaka ga magance matsanancin yanayin da sauyin yanayi ke haddasawa. To amma fa sai idan gwamnatoci sun yi aiki tare, wannan ne kuma abu mai kamar wuya.
We should forget about like
Ya kamata mu manta da wannan ƙasa ta ce, wannan ruwana ne, zan iya amfani da shi. Ruwan ƙasashen duniya da albarkatun ruwan da ake amfani da shi tare ba ruwa ne na wata ƙasa da za ka iya amfani da shi yadda kake so ba.
Katafariyar madatsar ruwan Ethiopia ita ce babban misali, za ta iya taimakawa ga daidaita kwararar ruwa daga Sudan zuwa Masar. To amma tattaunawar shekaru 10 ta gaza samar da sakamako akan yadda za a yi hakan. Idan har sun kasa amincewa da hakan, to kogin Nilu zai ci gaba da haddasa barna ga miliyoyin mutane.
To za ku iya samun wasu bayanan akan ambaliyar ruwan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Likitocin shugaba Trump sun ce yana murmurewa sosai kuma ba shi da alamun COVID-19. Ya koma fadar White House bayan ya kwashe dare 3 a asibiti. Ya ce yana zumuɗin sake yin muhawara da abokin takararsa na Democrat Joe Biden a makon gobe. To amma har yanzu ana yi masa maganin koronar. To tun daren jiya yake ta bayyana rashin munin ƙwayar cutar. A yau kuma ya yi ikirari na ƙarya cewa a yawancin wurare corona ba ta hallakarwa kamar mura. Facebook ya goge kalaman da Mr. Trump ɗin ya rubuta a kan batun saboda ba gaskiya ba ne, yayin da Twitter ya shahe su. Kawo yanzu mutane fiye da 200,000 ne corona ta hallaka a Amurkar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kasashen yammacin Afirka sun ɗage takunkumin karya tattalin arzikin da suka sawa Mali bayan juyin mulkin watan Agusta. Ƙungiyar ECOWAS ta sanar da haka ne kwana ɗaya bayan shugaban riƙon Malin Ba Ndaw ya girka gwamnatin da ta ƙunshi farar hula da manyan jami'an soja. Dan gwagwarmayar Rasha Alexei Navalny ya ce ya yi amanna hukumomin Rasha sun sa masa guba ne saboda yana musu barazana sosai kamun zaɓen majalisar dokoki na shekara mai zuwa. Ya faɗi hakan ne a hirarsa ta farko ta bidiyo tun bayan da ya bar asibiti a Jamus a watan jiya. A faɗin duniya ra'ayi ya sha bamban game da mata masu karanta Alƙur'ani a bainar jama'a. Wasu na ganin cewa ya kamata a takaita yin hakan a wuraren da ke akwai mata zalla kawai, irin su wuraren ibada ko laccan musulunci na mata kawai, don gudun kada murya ta zama zunubi idan a bainar jama'a ne. To sai dai al'ummomi da dama suna ƙarfafawa matan gwiwar yin hakan. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zan iya cewa ƙira'ata na kwantar da hankali da sa nutsuwa haɗe da farin ciki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wato ya haɗa abubuwa da yawa da 'yar damuwa-damuwa da shauƙi da kuma soyayya.
Nusaiba ta karanta Alƙur'ani mai tsarki a bainar jama'a tun tana ƙarama. A halin yanzu tana koyawa masu son koyo salon karatunta na musamman.
A gaskiya baki ɗaya ya soya min dangantakata da Alƙur'ani da kuma yadda nake ji idan ina karanta shi a bayyane da ƙarfi. Yana da mahimmanci ka iya ƙira'a mai daɗi. Kuma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ya umarce mu mu yi ƙira'a mai daɗi idan muna karanta Alƙur'ani mai tsarki.
Dukkanin musulmin duniya na karanta Alƙur'ani a cikin sallah. To amma wasu sun kasance gwanayen karatu da ke yin sa a bainar jama'a. Ko ina cikin duniya galibin waɗannan masu karatu maza ne. A ƙasashe kamar Indonesia da Malaysia, mata na karatu a bainar jama'a kuma ana ƙarfafa shi.
Na ɗauka haramun ne mace ta yi karatun Alƙur'ani mai tsarki a wurin da maza za su iya jinta. Sai Sheikh Moheb ya ce, "Maryam, baki san cewa tarihin Musulunci na cike da mata makaranta Alƙur'ani ba? Baki san a tarihi ko mata nawa ne suka koyar da maza Alƙur'ani ba? Wannan shine tarihinmu, wannan shine tarihin Musulunci. Mata makaranta."
A shafin Instagram mata kamar Maryam na ƙara saka karatunsu don ƙara fito da karatun mata ta yadda za su yi magana a kansu a fili da kuma ƙalubalantar halayen al'adu daban-daban.
Na ƙaddamar da maudu'in gangamin mata makaranta don faɗakarwa game da albarkar karatu, inda mata za su karanta Alƙur'ani mai tsarki. Ba mata da yawa ne suke son yin karatun Alƙur'ani ba saboda watakila ba za su kasance ƙwararrun makaranta ba. Za su ji kunya, ba kuma za su samu ƙwarin gwiwa ba. Ina son ya kasance wani sarari ga kowa ya yi karatun, ko ɗan koyo ne ko dai ƙwararre ne, ta yadda zai zama dama ga kowa.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
To a fagen wasanni kuma kasuwar 'yan ƙwallo ta ci sosai kamun ta tashi a daren jiya. Kuma wannan ɗan ƙwallon Thomas Partey shine ya tsada a jiyan. Ɗan wasan tsakiyar Ghana zai koma Arsenal daga Atletico Madrid bayan Arsenal ɗin ta zuba dala miliyan 58 don ta fanso shi. To shi kuma ɗan wasan tsakiyar Liverpool Xherdan Shaqiri an gano ya kamu da ƙwayar cutar corona. Shaqiri mai shekara 28 ya je ƙasarsa Switzerland don buga mata ƙwallo, kuma a yanzu ya keɓe kansa. Shi ne ɗan wasan Liverpool na uku da ya kamu da corona a cikin sati guda bayan Thiago Alcantara da Sadio Mane. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.